Bismillahir rahmanir rahim.
To, bismillahir rahmanir rahim. Qala ashabuna, malaman mu Shafi'awa suka ce,
Wa in qanata bima jaa an Umar bin Khattab.
Idan shi wanda zai alƙanutu musamman a sallah asuba ya alƙanutu da abin da aka ruwaito daga Sayyidina Umar ibn al-Khattabi, To haka din sai ya zama yayi kyau.
kana hasana. Wa huwa annahu qanata
Shine cewa shi Sayyidina Umar yayi alƙanutu a sallah asuba Bayan yayi ruku'u.
ba'da ruku. Faqala.
A alƙanutun nasa yace,
Allahumma inna nasta'in.
Ya Ubangiji, haƙiƙa mu muna neman ka taimaka mana a dukkan lamuranmu, Muna neman ka gafarta mana dukkan laifuffukanmu.
wa nastaghfiruka. Wa la nakfuruka.
Ba ma butulce ma, mun yarda cewa duk wata ni'ima da muka gani daga wajenka ne.
Wa nu'minu bika.
Allah, mun ba da gaskiya da kai.
Wa naklau man yafjuruka.
Muna tuɓe biyayya ga duk wanda yake kafirce ma ko yake ɓanna a lamarinka.
Allahumma
Ya Ubangiji, kai kaɗai muke bautawa,
wa laka nusalli.
Gare ka muke sallah, Muke isa matuƙa a ƙasƙan da kai, gare ka ne muke ƙoƙari, muke sauri a ƙoƙarin namu.
wa nasjudu. wa ilayka wa Narju rahmataka.
Muna ƙaunar rahamarka, Muna tsoron azabarka.
wa nakhsha azabaka. Inna azabaka aljid
Haƙiƙa azabarka wadda take tabbatacciya gaskiya Masu mai ruskuwa ce da kafirai.
kuffar muliqun. Allahumma
Ya Ubangiji, kai azabtar da kafirai
allazina yasudduna
wanda suke tsare bayan Allah daga tafarkinka, suke karanta manzanninka, suke yaƙar wanda suke naka.
wa yukazzibuna rusulaka wa yuqatiluna Allahumma ghfir lil
Allah, kai gafara ga mummunai maza da mummunai mata, da musulmi maza da musulmi mata. Allah, ka gyara tsakaninsu.
Wa alif baina
Allah, ka tara zukatansu.
Waj'al fi qulubihim
Imana fi qulubihim al-iman wal hikmata. Allah, ka sanya imani da hikima a zukatansu.
Wa sabbituhum ala
Ka tabbatar da su bisa addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Wa awzihim
Allah, kai musu ilhama su cika da duk alkawura naka da suka ɗauka, wadda kai alkawari da su a kansa.
allazi ahad Wansurhum ala
Allah, ka taimaka musu bisa maƙiyanka wa aduwwihim, maƙiyansu. Ilahal haƙi, ya Ubangijin gaskiya.
Waja'alna minhum.
Allah, ka sanya mu a cikinsu.
Wa ala anna al-manqula
Ka sani cewa abin da aka ciro daga sai na Umar, Allah ya ƙara yadda gare shi, shine azib kafarata Ahlul kitabi.
an Umar
Allah, ka azabta, kai azaba ga kafiran Ahlul kitabi,
bi anna qitalahum
domin yaƙin da suke a wannan zamanin kana ma a kafarata Ahlul kitabi, ya kasance da kafiran Ahlul kitabi ne.
Wa amma al-yawm
Wa amma al-yawma, amma a yau, abin aka zaɓa ya ce ka azaba ga kafirai gaba ɗaya, ba sai lalle Ahlul kitabi ba.
fal ikhtiyar an yaqula azib al-kafrata Fa innahu
Ya fi gamawa, domin haka ɗin ya fi gamawa. Ita ku addu'a duk sanda ta zamo ta fi gamawa, ta fi cika.
Wa qawluhu nakla'u
Da ya ce na hala'u, Muna barin duk wanda ya ban yake kafirce ma.
ay natruku. Wa qawluhu yafjuru
Da ya ce yafjuruka, ayyul hidu fi sifatika, ai yake banna a cikin sifofinka.
ay yalhidu Wa qawluhu bi kasri
Da ya ce na hafidu, da kasarafa na hafidu, ai muna muke gaggawa.
ay nusa. Wa qawluhu bi kasri al-jim ay la haqq.
Da ya ce aljidda, da kasarar jimi, wai wanda yake tabbatacciya gaskiya. Da ya ce mulhiqun, ana faɗarsa da kasarar ha'i bisa ruwayar da ta fi shuhura.
Kasri al-ha'i Wa yuqalu bi fatiha.
Amma akwai ruwayar mulhaqun, abin riskarwa ne, mulhiqun mai riskuwa ne.
Zakarahu ibn
Ibn Qutayba ya faɗi wannan da shi da waninsa.
Wa qawluhu
Da ya ce za ta bainihim umurahum, ka gyara lamuran musulmi,
ay wa muwasilatuhum.
Don muwasalatin, da saduwarsu da juna.
Wa qawluhu
Da ya ce alhikimata,
hiya kullama mana
hiya kullu labarin mubtada, ita ce duk abin da ya kare ya hana a aikata mummuna. Gwani mai hikima shine wanda baya aikata abin da yake mummuna.
Wa qawluhu
Da ya ce wa auzihim, ai alhimhum, ai Allah kai musu ilhama.
ay alhi Wa qawluhu waja'alna minhum
Da ya ce Allah ka sanya mu a cikin su, hazihi sifatu, ai ka sanya mu daga wanda wannan yake sifarsa.
ay mimman Qala ashabu yustahabbu al-jam'u bayna qunut Umar
Malaman mu suka ce wato wanda wannan alƙanutun shi ya fi kusa ko ya dace da alƙanutun da Malikawa suka zaɓa.
Wanda suka ce shi kansa karanta shi mustahabbi ne. Yanda aka faɗa a wajen su Malikawa akwai sun mustahabbai har huɗu a alƙanutu. Mustahabi na farko shine yinsa. In dai mutum ya yi shi da kowane lafazi, kuma ko kafin ruku'u ne ko bayan ruku'u, ko ya yi a fili ko ya yi a ɓoye, to ya zo da mustahabi ɗan. In kuma ya yi shi kafin ruku'u, mustahabban biyu kenan ya zo da su. In ya yi a ɓoye, ya zo da mustahabbai uku. In ya shi da wannan siga, to ya zo da mustahabbai huɗu. Shi yasa ta yiwu ɗan adam ya rage, ta yiwu ya cika duk mustahabban.
Fa in jama'a bainahuma.
Su Shafi'awa suka ce an so a tara, kuma idan aka dubi misali littafin Talqin na ɗaya daga cikin gaggan Malikawa, shine Ibnu Abdulwahab, alƙali Abdulwahab al-Baghdadi, za a ga bayan ya kawo wannan alƙanutu, ya kawo wancan kuma da aka ruwaito daga Sayyidina Husainu, ya haɗa su gaba ɗaya a littafin nasa at-Talqin, wanda ɗaya ne daga cikin gaggan littattafai na Malikawa wanda suke gajeru ko to.
Fal asawu ta'kiru
Fa in jama'a bainahuma, idan ya tara tsakaninsu, fal asahu, abin da yafi inganci, ta hairu kunuti Umara, ya jinkirta wannan alƙanutun da aka ruwaito daga Sayyidina Umar.
Wa in iktasara.
Idan ko zai takaita,
Falyaqtasir ala al-awwal.
To ya takaita bisa na farkon wancan wanda aka ruwaito daga Sayyidina Hussein dan Sayyidina Ali.
Wa inna ma yustahabbu al-jam'u bainahuma.
An so a tara tsakaninsu ne Idan yana sallah shi kadai,
idza kana munfaridan. aw imama masurain.
Ko amma au ko limamin mahsuri na wa mutane iyakantattu.
Yarbuna bit-tadwil.
Yarrauna da za su yadda da cewa ya tsawaita, ko da ya tsawaita a alƙanutun ba damuwa za su yi ba.
Wallahu a'lam.
Allah shi ne masani.
Wa alam.
Ka sani cewa shi alƙanutu
anna al-qunuta la yata'ayyanu fihi du'a'u.
Ba wata addu'a da za a ce ita ta ayyana a ciki
ala al-mazhabi al-mukhtar.
Bisa masabar da aka zaɓa.
Fa ayyu du'a'in
Da abi duk wata addu'a da ya zo da ita alƙanutu, Alƙanutun ya samu.
hasala al-qunut. Walau qanata bi ayatin.
Da a ce zai alƙanutu da wata aya ko ayoyi daga Ƙur'ani mabuwaye,
aw ayatin wa hiya mustamilatu
ya zamo ayan nan ko ayoyin nan sun ƙunshi addu'a, To za a ce yayi alƙanutu.
hasala al-qunut. Walakin al-afdalu.
Sai in ka ce lakin na, dole ka ce afrala, lakin na yar uwar kana ce, ko sai dai ka ce lakin al afralu, sai dai abin da yafi
ma ja'a bi sunnatu.
Ma ja bi sunna shine abin da sunna ta zo da shi.
Wa qad dhahaba jama'atun min ashabi
Akwai wasu jama'a daga malaman mu Shafi'awa da suka tafi zuwa
ila annahu yata'ayyan.
Zuwa cewa wannan alƙanutun shine dole a zo da shi.
Wa la yajzi'u ghayruhu.
Waninsa bai wadatarwa. An san cewa shi alƙanutu a wajen Shafi'awa suna ce ƙaƙƙarfa, shi yasa suka ce da mutum zai mance sai ya yi sujadar rafkanuwa.
Wa alam annahu yustahabbu
Ka sani cewa an so
idza kana al-musalli imama
idan mai sallah ya zama liman ya ce Allah ka shirya da mu Da lafazin jam'i, a ihdina ba ihdini ba.
an yaqula Allahumma hadina bi lafzil jam'i. Wa kadhalika al-baqi.
Haka nan sauran ma duk ya ringa kawowa da lafazin jam'i, wa afi na fi man afaita, wa tawalla na fi man tawallaita, wa barik lana fi ma a'taita.
Walau qala
Amma da zai ce ihdini da lafazin ifradi, za a ce yayi kunutu, ya zo da alƙanutu.
hasala Wa kana makruh.
Amma fa abin da ya zo da shi zai zamo karahiya.
Li'annahu
Me yasa? Saboda karahiya ne ga wanda yake liman
taksisu nafsi
ya ce zai keɓance kansa da addu'a.
Wa rawayna fi
Mun ruwaito a Sunan Abi Dawud da Tirmizi daga Saubanu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, bararren manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
an Sauban radiyallahu Qala
Saubanu ya ce,
qala Rasulullahi sallallahu
manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
la ya'ummanna
la ya ummu abdun qauma, bayan da za a samu wani wa mutane limanci
fa yakussa nafsahu
a ce ya keɓance kansa da addu'a banda su, kada ya haka, idan ya aikata haka ya cuce su, ya ha'ince su.
fa in fa'ala faqad kana Qala Tirmidhi.
Tirmidhi ya ce Wannan hadisi ne kyakkyawa.
Hadithun hasan. Faslun.
To sai a tashi kan fasulun ɗin ko? To alhamdulillah. على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق.
لما سبق ناصر الحق بالحق هادي خلق المسلمين قدره ومقداره العظيم. بك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. الحمد لله.